Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mallakar Hajara El Sadiq.
Najmat Abi.
So anti, ta faɗa da mamaki. Isan shi kike ko ba haka ba ne? Girgiza mata kai ta fara, hawaye na zubowa daga idonta ta ce, "No anti, wallahi ba na son shi. Ni babu wani wanda nake so da soyayya. Wallahi ni ba na son shi. Kawai shakuwar da muka yi ce ma ta sanya nake missing ɗin shi. Amma ba son shi nake ba." Ta ida faɗa tana fashewa da kuka. Murmushi anti ta yi tare da rungume ta, a zuciyarta ta ce, "Allah ya sa shi ma yana son ki fiye da yadda na ga soyayyar shi idanunki. Na zama kun dace da juna ba kaɗan ba." A fili kuwa rarrashinta ta fara ta ce, "To shi kenan, yi shiru, na yarda ba son shi kike ba. Na ma manta ina baby na ta san wata soyayya. Ya haƙuri." Nan ta yi ta lallashinta har ta samu ta yi shiru. Sannan ta kama hannunta suka fita ta yi lunch. Har a baki anti Nafisa ta dinga bata a baki duk dan son kwantar da hankalinta. A zuciyarta kuwa tausayin Najima take, yadda so yayi mata hawan ƙawara. Ta lura ba ƙaramin kamu yayi mata, wanda har yanzu ita kanta bata san ta faɗa tarkon soyayyar ba. Ɓangaren Najib ma abu sai yanda yayi gaba. Ba shi da aiki, kullum sai tunanin Najima, har ta kai ga muryarta ta fara mishi gizo sosai. Tunanin ta ya addabe shi, ba irin yanda bai yi ya kauda tunaninta a cikin ran shi, amma ya kasa. Hatta ofis yanzu ya daina zuwa, don ko ya je ba abin da yake taɓukawa in ban da tunane-tunane. Ya rame, in ka gan shi sai ka ɗauka ya yi rashin lafiya. Sosai yake son ganin ta da jin muryarta. Yau ma zaune yake a falon shi, abin duniya ya ishe shi. Wayar shi ya laluba ya ga ko zai ga nambar ta ko hotonta, amma babu. Tsaki ya ja ya ce, "Wai me ma ya hana ni amsar nambar ta?" Komawa ya kwanta ya fara tunanin inda zai samu nambar Najma. Wani tunani ya faɗo mai, ya ce, "Tabbas Kadi ba za ta rasa nambar ta ba." Cikin sauri ya ɗauki key ɗin mota sai gidan Hajiya. A falo ya tarar da Hajiya na dama fura. Gaishe ta yi ta amsa tare da cewa, "Ikon Allah, kai ko zazzaɓi kai na ga ka rame haka?" Murtukewa ya ce, "Ni lafiya ta ƙalau. Ina Kadi?" Taɓe baki ta ce, "Tana ciki." Kai tsaye ɗakin Kadi ya nufa. Hajiya ko taɓe baki ta ce, "Allah ya kyauta, shi kuma ko me ke damun shi?" A gado ya tarar da ita tana chatting, tana ganin shi ta miƙe ta zauna tana murmushi ta ce, "La ina yini yaya, yanzu ka zo? Lafiya ƙalau, ina wayarki?" "Ga ta nan," ta faɗa tana miƙa mai. Amsa ya ce, "Bari na ga, uban me kike a wayar, kullum kina online?" Taɓe baki ta yi ta ce, "Ni ba wani abin da nake na rashin gaskiya yaya, kuma ga wayar nan ka duba." Yayi dabarar nan ne don kar ta yi tunanin wani abu. Contact ɗinta ya shiga yayi searching Najmat, bai gani ba. Yayi ta dubawa ko mai shigen sunan, bai gani ba. Abin ya ɗaure mai kai sosai, gashi kuma ba zai iya tambayar ta ba, kar ta raina mishi wayo. Yayi minti 6 yana binciken nambar amma bai gani ba, sai haƙura yayi ta tare da tilla mata wayar, bai ce uffam ba. Dan sai ya ji har ta bashi haushi ma. Yana fita ta ja tsaki ta ce, "Mutum sai baƙin halin tsiya," tare da ci gaba da chat ɗinta. Abin da bai sani ba, Kadi ba da Najma ta yi saving ɗin nambar ta ba, ta yi saving ne da Bloody, shi yasa ya rasa nambar. Tun daga ranar Najib ya shiga fafutukar yadda zai samu nambar Najma, ya kasa samu. Har anti Amarya ya ce ta bashi nambar ta, amma ta hana, ta ce ba ta da ita, kuma da gangan ta hana shi sai dan tana son gwada shi. Sosai kowa ya lura da yanayin Najib ya canza, ba shi da aiki sai tunani. Hatta Umma ta sha mai magana akan akwai abin da ke damun shi, sai dai ya ce mata kan shi ne ke ciwo. Anti Amarya ko tuni ta gano shi, duk da bai to ya faɗa mata gaskiyar abin da ke damun shi ba. Yau Najib ya yanke shawarar zuwa wajen Habib ya tambaye shi menene ke nuna alamun mutum ya kamu da soyayya, saboda ya san Habib ba ƙaramin malamin soyayya ba ne, dan shi har yanzu bai yarda son Najima yake ba. Har gidansu ya je, bayan ya gaishe da maman Habib ya wuce cikin ɗakin shi, don gidan ba baƙon shi ba ne. Kwance ya tarar da Habib yana waya yana murmushi. Ganin Najib ya sanya Habib ƙara zuba wa Amira kalamai dan ya ji haushi. Tsaki ya ja ya zauna ya ce, "Wahalalle," sannan ya fara danna wayar shi. Sai da Habib ya gama shan love ɗin shi da Amira tukunna ya kashe, yana ɗan dariya ya ce, "Abokina, ya dai na ganka haka tsakiyar rana?" Tsaki Najib ya ja ya ce, "Lafiya ƙalau." Gyaɗa kai kawai Habib ya yi, sannan ya ɗaga firiji ya ɗauko mai ruwa. Bayan Najib ya gama shan ruwan, kamar ba zai faɗa wa Habib abin da ke damun shi ba, sai kuma ya saddaƙar ya ce, "Abokina, dama magana na zo mu." Gyara zaman shi Habib ya ce, "Ina jin ka abokina." Sai da ya ja numfashi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Menene alamomin so? Ma'ana menene alamar da take nuna mutum?"
Mutum ya kamu da su. An zo wajen, cewar Habib a zuciyar shi, amma a fili ya ce, to su alamomin so suna da yawa, zan dai faɗa maka kaɗan daga cikin abin da mutum zai ji ya gane cewa ya kamu da son yarinya ko ta kamu da son shi. Na farko dai, komai ta yi zaka dinga ji yana burge ka, komai nata zaka dinga ji ya maka kyau. Misali shigarta, duk sanda ta yi shiga sai ka ji ta yi ma kyau. Kowace irin sutura za ta sanya sai ta yi mata kyau kuma ta burge ka. Ko kuma muryarta, zaka ji babu muryar da kake son sauraro sama da tata. Muryarta za ta dinga yi ma daɗi, zaka so ka dawwama cikin jin muryarta. Like tafiyarta, nutsuwarta, kyanta, ɗabi'unta, ga su nan dai da yawa. Na biyu, kishi, zaka dinga kishinta, baka son ka ga kowane namiji ya raɓe ta ko ka ji suna magana, ko da ba saurayinta ba ne. Zaka dinga jin kishi wanda har zaka kasa control ɗin shi, ko da kuwa ka yi control ɗin nashi zai tokare maka zuciya, ma'ana abin zai ta nuƙurƙusar maka zuciya. Na uku, shaƙuwa. Shaƙuwa ita ce ginshiƙin soyayya. Zaka ji ka shaƙu da ita kamar hanta da jini, baka son ta yi nisa da kai, ko da yaushe tunaninta na manne a cikin zuciyarka ko da ba ta kusa da kai, amma kuma ko da yaushe zuciyarka na tare da ita, ma'ana ko da yaushe tunaninta na maƙale a cikin zuciyarka. Zaka dinga jin babu wacce kake da muradin gani kamar ta. Kewarta da tunaninta zai biya addabe ka, wanda idan mutum yayi zurfi ma a faɗawa soyayyar to fa har gizau zaka dinga jin tana maka, ko muryarta na maka gizau. Abokina, alamomin so na da yawan gaske, wannan manya-manyan ne na faɗa maka. Tun da Habib ya fara maganar, Najib ya shiga wani hali sai da ya ƙarasa har ƙarshe yana jin shi. Inna lillahi, ya faɗa a zuciyar shi. Duk abin da Habib ya faɗa mai babu ɗaya da baya jin shi game da Najmat. Exactly abin da yake ji kenan. Dafe goshin shi yayi saboda tsananin sara mai ɗin da yake yi a zuciyar shi, yace, kai da son yarinyar nan nake, inna lillahi, in haka ne kenan na jima da faɗawa soyayyarta, dan tun lokacin da muka je shopping na fara ganin ta da wani na ji irin haka a cikin zuciyata. Rumshe idanun shi yayi ce, amma in har son yarinyar nan nake yi, zuciyata baki min adalci ba, ki rasa wadda zaki so sai wadda kika san ba za ta amshe ki ba. Habib ne ya lura da yanayin shi sai ya bashi tausayi, dafo shi yayi ce, kar ka damu abokina, insha Allahu komai ya shige maka a duhu kar ka ɓoye min, ka faɗa min, insha Allahu zan baka shawara. Kar ka manta tun muna yara ba ma ɓoye wa junanmu komai, kar mu fara yanzu, ka faɗa min komai, kar ka ɓoye min please. Buɗe rinannun idanun shi da suka yi jaye tare da sauƙi ajiyar zuciya, ruwan sanyi ya ƙara kurɓa ko zai ji sassaucin abin da yake ji cikin zuciyar shi. Nan ya ba Habib labari tun daga haɗuwar shi da Najmat na farko har zuwa rabuwar su. Murmushi Najib ya ce, abokina, sai dai fa haƙuri, amma ka jima da faɗawa kogin soyayyar yarinyar nan. Soyayya ma kuwa ba ta wasa ba, sosai ka zurmiya, ba ma ƙaramin so kake mata ba. So, ya faɗa mamaki ɗauke da fuskar shi. I abokina, so, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa yana dafe goshi, ya ce, amma zuciyata baki kyauta min ba, ki rasa wadda zaki kamu da santa sai wacce kika san ba samun ta zaki ba. Dan ya gama saddaƙarwa shi kan shi ya haƙura, ya san santa yake. Dafa kafaɗar shi Habib ya ce cike da tausayin abokin nashi ya ce, don't worry abokina, I am tough, she will trust you love. Girgiza mishi kai yayi ce, you will not understand Habib that she is a girl no who you thanks she is saying that accept my love. Dafa kafaɗar shi Habib ya sake ya ce, ka daina sawa a ranka ba za ta amshi soyayyar ka ba abokina, kana da komai da babu macen da za ta ci da ba za ta so ka zama mijinta ba. Kana da kyau abokina, you are educated, you have money and you have good. Dan me zaka ce ba za ta so ka ba? Kana da abubuwan da ba kowane namiji yake da su ba. Kawai ka ɗauka a ranka ta zama taka, ka daina shakku a kanta. Ajiyar zuciya Najib yayi ta saukewa a jere, tabbas abin da Habib ya faɗa gaske ne, amma ta yaya zai fara tunkarar Najma da maganar nan? Ta yaya ma zai haɗu da ita bayan tana Indiya? Yana wani tunani ne ya zo mai akan duk yadda za a yi ya samu lambar ta wajen Anti Amarya, ya san za ta taimaka mai ta bashi shawarwari sosai. Habib ya yi ta bawa Najib masu amfani cike da tunanin yadda zai tunkari Najmat da maganar nan ya koma gida. Tunda suka yi maganar nan da Habib ya kasa sukuni, abu sai karuwa yake sosai. Ya yarda shi kanshi son Najmat yake so ma kuwa ba na wasa ba. Kullum cikin yi wa Anti Amarya magiya yake akan ta bashi lambar Najmat, ta hana shi, tana sane ta ki bashi, so take ta tabbatar da abin.
Da zuciyarta ke raya mata. Yau ma kamar kullum zaune suke a falon Anti Amarya, yana mata magiya akan ta bashi lambar Najma, ta ƙi. Ƙarshe ma cewa ta yi, kai ni kar ka ƙara damuna da zancen lambar, in ma na baka me zaka yi da ita? Baka san inda take bai, ka je ka same ta ta baka da kanta, ni ka ishe ni fa. Murmushin takaici Najib ya ce, "Anti haka kika ce?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Iyaka na ce." Murmushi ya ce, "Shikenan, daga yau ba zan sake tambayar ki lambar Najma ba, amma kuma zan baki mamaki." Murmushi ta ce, "Ina ji." Ficewa yayi daga ɗakin gaba ɗaya tare da aniyar ba zai ƙara tambayar ta lambar ta ba, gwara yayi haƙuri ko da son ta zai kashe shi. Tun daga ranar Najib bai sake tambayar Anti Amarya lambar Najma ba. A daddafe yayi har wata 3 bayan maganar da suka yi da Anti Amarya, har zazzaɓi sai da yayi, ganin dai zuciyar shi ba za ta iya haƙura da san Najma ba dan zai iya kamuwa da hawan jini ko ciwon zuciya. Rana ɗaya ya fakin kayan shi ƙaramar akwati ya booking flight ba tare da ya faɗa wa kowa ba, sai Abba da ke Abuja ya kira ya sanar mishi zai amso wasu takardun shi a makaranta da yayi, sai Habib da ya faɗa wa ranar Litinin 6 a.m. jirgin su ya tashi zuwa Indiya. Tun da ya sauka yake fargabar haɗuwar shi da ita dan bai ma san ta inda zai fara ba. Sosai su Ummi suka yi mamakin dawowar tashi. Ya sanar da su ne ya zo amsar wasu takardu ne, da hakan ya samu suka gamsu. Kimanin sati 2 kenan da zuwan Najib Indiya, amma har yanzu bai gamu da muradin ran nashi ba. Ko gittinta gidan baya gani. Sometimes yakan fito farfajiyar gidan yayi ta hange-hange ko zai ganta, amma ko mai kama da ita baya gani. Hakan ba ƙaramin damun shi yake ba. Ɓangaren Najima, tunani-tunani da take akan Najib sai abin da ya gaba. Ita kanta yanzu ta gama saddakarwa da son shi take, amma takan danna zuciyarta saboda babu yanda za ta yi. Wannan dalilin ne ma ya sanya ba ta fitowa ko da gidansu Amira ne. Yau dai kawai ta yi sha'awar zuwa gidansu Amira ko ta rage zafin raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Sanye take cikin riga da skirt na atamfa, sun yi mugun amsarta. Fuskarta ba makeup, ta yafa gyalenta sosai ta yi kyau. Tafiya take a hankali kamar ba ta son ta taka ƙasa har ta isa farfajiyar gidan. Kamar kullum zaune yake a farfajiyar gidan yana waige-waige ko zai ga gittinta. Kamar a mafarki ya hango ta tana tafiya cikin nutsuwa da sanyi. Murza idanun shi yayi don tabbatar da abin da idon shi ke gane mishi. Koko gizo da ta saba mishi. Ƙara murza idon shi yayi ya ga dai tabbas ita ɗin ce. Alhamdulillah ya faɗa a fili, bai san lokacin da ya tashi ya nufi wajenta tana gab da shiga falon gidan. Ya shiga gabanta, ɗagowar da za ta yi idon su ya sarƙaƙe cikin na juna. Raurau ta yi da idanu don tabbatar da abin da idonta ke gane mata. Koko mafarkin da gizon da ya saba mata ne. Kafe shi ta yi da idanu ba ko ƙiftawa. Murmushi ya yi don ya fahimci ita ma ɗin cikin mamaki take. Sanya hannun shi ɗaya ya yi cikin aljihu tare da shafa sajen shi, ya yi wani murmushi ya ce, "Ya dai 'yan mata?" Sai sannan ta tabbatar da shi ɗin ne fa, don a zatanta gizau ne yake mata. Sauran fusgewa ta yi, sai sannan ta ji kunyar abin da ta yi, sadda kanta ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Ya dai Najma, ko baki farin ciki da gani na ne?" Ta tsinkaye muryar shi, ba ta yi zato ba. Dagowa ta yi ta ƙare mai kallo, sosai ya yi mata kyau duk da ramar da ya yi. Girgiza kai ta yi a hankali ta ce, "A'a, kawai na yi mamakin ganin ka ne kai tsaye haka." Murmushi kawai ya yi bai ce komai ba, sai kafe ta da idanu da yi ba ko ƙiftawa. Sosai ya tsince shi cikin farin ciki da ya mamance yaushe rabon da ya shiga farin ciki irin haka ba. Sosai ta ƙara yi mishi kyau. Sosai Najma ta gaji da kallon da ya kafe ta da shi. Da ƙyar ta iya tattaro jarumta, a hankali ta ce, "Zan shiga." Sai sannan ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula tare da matsa mata ta wuce. Har ta buɗe ƙofa za ta shiga ya ce, "Ga wayata, saka min lambar ki, ina son za mu yi magana," ya faɗa tare da miƙa mata wayar. Sai da gaban ta ya faɗi, amsar wayar ta yi ta sanya mai, sai da ya kira ya tabbatar da ita ce tukunna hankalin shi ya kwanta. Sosai ya yi mamakin yadda ta sauya, ta yi sanyi, ta zama wata so silent, amma sai ya ga ita ma ta fi kyau a hakan. Tun daga lokacin Najib ya damu Najmat da kira, sosai yake kiranta kuma sometimes suna haɗuwa. Yau da ya sati guda da amsar lambar Najmat da Najib ya yi. Sosai yake son fallasa mata sirrin zuciyar shi, amma ya kasa. Yau dai ya yanke shawarar ko ta halin ƙaƙa sai ya sanar da ita abin da ke cikin zuciyar shi. Dabara ya yi mata na cewa za ta raka shi wajen shaƙatawa, ba musu ta amince. Da yamma misalin ƙarfe 4 ita da Amira suka shirya domin raka shi. Sanye take cikin blue ɗin abaya, ta yafe ɗan ƙaramin mayafin, sosai kayan suka amshe ta, ba makeup fuskar ta, sosai ta yi kyau. Amira sai tsokanar ta take tana cewa, "Sai ka Ce za ta zaɓen sarauniyar kyau? Murmushi kawai ta yi ta ce, ke dai kika sani. Tun a mota Najib ya hango ta, shagala yayi da kallonta sosai, ta ƙara tafiya da imanin shi. Najma na gaba, Amira na baya, haka har suka je wajen shakatawar. Sosai suka ji daɗin zuwa wajen. Zaune suke suna shan ice cream ita da shi. Amira na gefe tana waya. Najma jinta take duk a takure saboda irin kallon da yake mata. Da ƙyar Najib ya iya buɗe baki ya ce, kin yi kyau. Murmushi ta yi tare da fara wasa da zoben hannunta ta sadda kai. Shi ma murmushi ya ce, ya dai na ga kin zama wata Salaha. Turo baki ta ce, da ba Salahar ba ce, ta faɗa tare da jefa mai hararar wasa. Dariya yi tare da haɗe hannayen shi biyu alamun haƙuri ya ce, yi haƙuri, na yi laifi. Karo na farko da ta fara ganin dariyar shi sosai ta yi mamaki. Sun kai mintuna ba mai magana sai san Najib ya iya cewa, kin san dalilin zuwa na garin nan kuwa? Najmat ɗagowa ta yi ta girgiza kai ta ce, a'a. Saboda ke na dawo ƙasar nan. Kamar daga sama ta tsinkaye muryar shi, ɗagowa ta yi tare da nuna kanta da hannu ta ce, ni kuma? Eh, ke Najmat, saboda ke na zo garin nan. Kin cancanci fiye da haka. Ke ɗin ta musamman ce a cikin ɗumbin mata. Haƙiƙa ke ɗin tauraruwa ce kamar yadda sunanki ya bada haka. Numfasawa yayi dan bai saba doguwar magana haka, sannan ya ɗora da cewa, ke ta musamman ce Najmat. Tunda nake a rayuwata ban taɓa tunanin akwai sauran mata irin ki a duniyar nan ba. A tunanina matan ƙwarai sun jima da ƙarewa, sai haɗuwata da ke na tabbatar da cewa na yi babban kuskure. Ke ɗin ta musamman ce, na faɗa na ƙara faɗa, kuma zan ci gaba da faɗa har ƙarshen rayuwata. Ƙara numfasawa yayi sannan ya ci gaba da cewa, ban taɓa tunanin cewa zan samu matar da nake da ra'ayin aura ba, wacce ta zo daidai da ra'ayina, wacce nake mafarkin mallaka, wadda nake muradin ta zama uwar 'ya'yana. Ashe Allah yana sane da ni, kuma alhamdulillah ya kusa cika min burina na mallakar wannan baiwar tasa. Shin kin san ko wace ce kuwa? Tun da ya fara maganar kanta ya kulle sosai, maganganun shi suke rikita mata tunani. Shiru ta yi sai da ya ƙara tambayar ta ya ce, baki ce komai ba. Ɗagowa ta yi tare da cewa, a'a. Ke ce Najmat. Zaro idanu ta yi ta ce, ni kuma? I, ke Najmat, ba zan taɓa misalta miki kalar son da nake miki ba. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniyar nan ba sai ke. A kanki na san menene so. Ke ce mace ta farko da na fara so a rayuwata. Na sha'awar ta zama uwar ƴaƴana. An taɓa faɗa miki ke kyakkyawa ce Najmat? Ke kyakkyawa ce ba iya kyan fuska ba. Kin haɗa komai da ko wani ɗa namiji zai so samun ki a matsayin matar aure. Idan na ce zan tsaya lissafa kyakkyawan halinki sai mu kwana ina lissafo miki ba tare da na gajiya ba. Ina son ki Najma, san da wani ɗa namiji bai taɓa miki kalar shi ba. Dan Allah Najma, ki so ni please. Na auna ba zan taɓa iya rayuwa mai daɗi ba babu ke. Please ki ce kin amince min Najma, ki ce za ki aure ni. Sosai Najib ya kiɗime dan a yanda yake ji game da Najmat ba zai iya rayuwa babu ita ba. Najmat ta ma kasa kwatanta yadda take ji a cikin zuciyarta, farin ciki ko akasin haka. Yau Najib ne yake faɗa mata yana son ta, mutum mai jijji da kai da miskilanci, mutum da magana ma bata dame shi ba, shine yake faɗa mata wannan kalma. Sai ka ce a mafarki. Bata san irin farin cikin da ta tsinci kanta a ciki ba, amma kasancewar ta mace ce mai ji da class bata bari ya gane farin cikin da take ciki ba. Haka kuma bata nuna mishi mamakin hakan ba, sai ma shiru da ta yi ta kau da kai kamar ba da ita yake ba. Matsowa ya kusa da ita ya ce, baki ce komai ba Najma, kin yi shiru, dan Allah ki ce kin amince kina so da, wallahi a shirye nake da aurenki. Juyowa ta yi ta watsa mai wani kallo na baka da hankali kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, ka yi haƙuri da abin da zaka ji daga bakina. Na ji kana so na kuma na gode, sai dai kash wajen da aka samu matsala ni kuma bana son ka, ban taɓa jin ina son ka. Kar ka ɗauka 'yar shaƙuwar da muka yi a baya ka yi tunanin ko zan so ka. Abota daban, haka soyayya daban. Kawai shawarar da zan baka, ka je ka nemi wata, amma ba ni ba. Ta ida faɗa tana rataye jakarta tare da miƙewa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna
Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.